A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Yan uwa masu kallon mu a cikin wannan TV na Ambato, yau ma dai TV Ambaton tayo tattaki a unguwar Sheka, gidan Maulana Sheikh Malam Abubakar Maɗatai Mai Ashafa, domin ƙara fusgo hankulanmu da ruhikanmu, a ƙara saita mu cikin rayuwa cikin janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ƙara wayar da kan mutane da kuma ƙara hankaɗa mu cikin ainihin wato haƙiƙanin tafiyar sufanci a ƙarƙashin wannan jagorancin na Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Yanzu a ce Maulana, almajirin almajirin Maulanmu Shehul Islam radiyallahu ta'ala anhu, zai iya yin wasu maganganu marasa daɗi a cikin janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, babu shakka, wato wanda ya san me ake nufi da ɗariƙa kuma ya san me ake nufi da wato ita wannan tafarki na Maulana Shehu Ibrahim, ba shakka zai yi mamaki a ce yau wani ya zo ya yi wani al'amari na keta mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sannan ya dinga da'awar shi mabiyin Shehu Ibrahim ne. Babu shakka wannan babban kuskure ne. Illa kawai ni abin da nake gani, abin da ya kamata mu lura sosai shine duk lokacin da aka ce jagora a tafiyarsa ya nuna ga hanyoyin da za a bi, sai ya zamanto an bar wa'annan hanyoyin an shiga wasu abubuwan daban, to ba abin mamaki ba ne ba don an samu saɓanin abin da ya koyar ɗin, a dinga kuma jingina zuwa gare shi. Domin yanzu dai idan mun kalli Kirista, suna da'awar cewa su mutanen Annabi Isa ne, amma kuma ga abin da suke da'awa fa, cewa fa Annabi Isa nan ɗan Allah ne, sannan ma Allah guda uku ne, ga babarsa, ga shi Annabi Isa, ga kuma Allah. To yanzu a da'awarsu na cewa su Kiristoci ne, sai wannan a ce ai shi kenan haka Annabi Isa ya koyar. Wannan ko kaɗan ba haka ba ne ba. Saboda haka wato wajibi ne a dawo tafarki irin na Maulana Shehu Ibrahim, yadda ya koyar da yadda su ɗaliban suka koyar, wayanda suka karɓi al'amarin daga hannunsa. Amma saɓanin kawai irin yadda muke samun kanmu a yau, za ga mutum kawai ya zo ya sa rawani, ya buɗe zawiya, shi ma ya zama shehi mai sawa mai hanawa, har ma da ba da sharifta, har ma da ba da abubuwa, kawai ce kai an wakilta ka, kai ne kaza, kai ne kaza. Yayin da irin wayannan mutane idan ka zo ka ɗauko irin su Ahadari da Ishmawi da Izziya kace za ka karanta a gurinsu, to su ma ba su san shi ba, za su koyar. Saboda kaga wannan ya nuna mana cewa babu shakka wato babban kuskure ne yau a wayi gari wasu mutane su ɗauki kansu sun zama shehunnai, su ne masu ɗorawa, su ne masu saukewa. Saboda haka wannan shine abin da yake faruwa. Misali, Maulana Shehu Ibrahim ya littafi sunansa Tabsiratul Anam fi anna ilma huwa al-imam. Wannan littafi abin da ke faɗa a cikinsa, ya tattaro bayanai na ilimi wanda yake nuna bambancin ilimi da wani al'amari ma duniya. Ba wani abu da ya kai ilimi a duniya baki ɗaya. Wadata ce, sarauta ce, wani abu ne, ko meye, ilimi. Kuma ilimin nan shine jagora. Amma idan mun yi la'akari da irin wannan abubuwan da yake faruwa a cikin wannan garin namu, mutumin farko da ya fara aibata Annabi yana da abu kuma mutumin Shehu Ibrahim ne. A cikin jawabansa ya ce ana matsa mutane da neman ilimi. Kaga wannan ya nuna cewa Shehu Ibrahim bai da alaƙa da shi. Saboda haka dole jama'a sai mun tsaya. Amma wallahi a iya saninmu ba wanda ya zauna a cikin wayannan bayan Allah yi wa Annabi hidima irin Shehu Ibrahim. Ya masa rubutu, ya masa waƙe-waƙe, ya yi abubuwa da yawa, ya yi rududu akan masu cewa akwai wanda ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma a yau sai a ce wani mutum ya bayyana yana cewa wai Shehu Ibrahim wai har ina neman ya kwatanta shi da manzon Allah. Ai wannan kuskure. Ga abaitocin Shehu Ibrahim nan a cikin diwani, yana cewa shi babban burinsa ya zamanto takalmin da manzon Allah yake sawa, babban burinsa ya zamanto ƙasar da manzon Allah yake takawa. To amma a ce wai a'a, yau kuma an ɗauko wani hanya daban. Shi sa wayannan ko kaɗan ba su da alaƙa da wato Shehu Ibrahim.
Kuma anan za mu gano su wa'incan na farko da suke yin wa'innan al'amura, Shehu bai fa kalli cewa ai shaɗa suke yi ba. Misali kamar irin su Abdullahi Jafar ɗin nan, ai Shehu bai kalle shi akan shaɗa yake ba, cewa ba shi ba shi, ya kira shi ya ma wa'azi a biya gagara. To abin mamaki jama'a, wancan ba abin da shi Abdullahi Jafar da mutanen suke a wannan lokacin ba fa sakin harshe ga manzon Allah suke yi ba, a keta wato shari'a Allah suke yi. Misali a ce idan sallah ta wuce ka ba sai ka rama ta ba, ko a ce idan misali mace ta an sake ta ba su ta idda ba. Wannan shine abin da shi wannan Abdullahi Jafar da mutanen suka fara. To amma daga baya Shehu ya ce ya cire shi, madrudun an tariqat Tijaniya, madrukun an al-millati muhammadiyya, madrukun anna fid madrudun anna fid dunya wal akhirah. Haka Shehu ya ce, korarre ne daga dariƙa, korarre ne daga addini, ba mu ba shi duniya da lahira. To saboda Allah, in dai har ka yadda mutumin shehu ne kai da gaske, kana son shehu kuma ka yadda shehu wali ne, dan me zaka zo kuma ka dinga ɗebo wasu al'amura makamanta irin wannan kana kuma jingina masa? Shehu ya riga ya bara'arsa, malamai ma sun yi bara'arsu. Shehu Atiku ya yi rubutu na musamman akan ƙarerayin addajajila, su ne irin wayannan makaryatan mutanen, ya yi rubutu a kansu. To kuma mu yanzu a wannan zamanin sai aka samu wasu kuma wanda sun zo da barnar da ta wuce wa'yancan mutanen da baya, tunda a na bayan ba a taɓa jin an taɓa mutuncin manzon Allah ba. Ai mu mun sani a shekarun baya sai da aka samu wanda yake cewa ma a cikin ya ce duk Qur'ani ya ba inda aka ce a so annabi, kawai abin da aka ce abu manzon Allah. Me yasa aka faɗa mana haka? Saboda narkewar mu cikin annabi. To kuma yau sai a rasa abin da za a soke mu da shi sai kuma sukan manzon Allah, sannan kuma a ce dan dariƙa ne wannan ko dan faira ne. Wannan babban kuskure ne lalle. Saboda haka ni kira na ga yan uwa, mu dawo koyarwa shehu. Kira na ga su shehunanmu, a dawo koyarwa shehu. Duk zawiyoyi karatu ake yi, a karantas, a bada yadda za a lokutan zikiri ga su, lokutan karatu kuma ga su. Amma yau da yawa za mu ga zawiyoyinmu halat sun wofanta gabarin karatuttuka, an koma kawai shikenan daga zikiri, in an yi zikirin shikenan kuma sai a tashi a tafi wani abu, shikenan kai zikiri ya ishe ka. Wannan kuskure ne. Dole ka san addininka. Ita ɗariƙa kullum muna maimaitawa, ɗariƙa ba dole bace ba, amma addinin musulunci dole ne. To ta yaya abin da ba dole ba zai zo ya kori dole? Ai ba zai yi ba. Saboda haka dole sai mutum ya tsaya ya dama kafin ka zama ɗariƙa. Ba hadisin da muke kafa hujja da shi ba, hadisin mal imanu mal islamu mal ihsanu, ai wannan shine hadisi wanda dukkan malaman sufaye suke kafa hujja da shi. Saboda haka lokacin da aka ce an zo maganar wato imani ya tabbata a zuciyarka, musulunci kayi kalmar shahada, imani an ga aiki ya tabbata, sai kuma ihsani, shine an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kaga wannan ke nuna cewa ashe ita dariƙa tana can kwalkwalwa ne, sai ka tabbata kana da musulunci, kana da imani. Amma yayin da ka zama babu musulunci ba imani sai ihsani, to ya zindiƙanci kenan. Shine fasara da abin da Imam Malik ke faɗa, yake cewa man tafaqqaha wa lam yatasawwaf faqad tafassaka. Wanda duk ya fiqihu babu sufanci, to wannan fasiki ne. Kuma wa man tasawwafa wa lam yatafaqqah faqad tazandaka. Wanda kuma duka sufanci kawai yake yi, ba ruwansa da fiqihu, to wannan zindiki. To kaga wannan shine zindiƙancin da mutane muke gani na mutanen mu. A zauna a ƙi karatu, a ƙi neman ilimi, a ƙi sanin yadda ya kamata. Sujjada kabalin nan da ba nan sai ta baka mamaki, wanda rawani tuntumi a kansa amma bai iya ta ba, kuma yana da awar cewa shi mutumin shehu ne. Ga ya zo ya sassa fastoci a ƙofar gidansa na shehu, amma ba karatun. Wanda mu ba mu yanzu gidan shehu man Tijjani tafsiri ake yi, kowa ya sani, kuma karatu ake bayarwa. Gidan shehu mai hula karatu ake bayarwa har yanzu, kuma gashi nan zuriya ta ɗauka. Gidan kafin ga shi ma karatu. Duk gidajen nan da ka sani wanda shehu ya zo ya tabbatar da su, to za ga karatu suke bayarwa tukunna, ga shehunta ga karatu. Amma ba inda aka ce kawai ka zama shehi ba karatu, ko kuma ka zama mai karatu ba shehuntaka, babu wannan a cikin ɗariƙa. Dole sai ka haɗa wannan abubuwan guda biyu. Saboda haka wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa, wanda ya haɗa baki ɗayan su, ga fiqhu ga sufanci, to wannan shine malami na haƙiƙa. To haƙiƙa gaskiya kenan, ba haƙiƙa wannan barnar da ake zuwa na yi. Saboda haka ni kira na kenan ga al'umma, lalle mu da cikin saiti, sannan kuma mu kalli abubuwa. Babu shakka muna da makiya, to amma mu fara gyara gida tukun kafin kai maganar wani makiya sun zo maka sun yi sa kai an yi kaza ko kaza ya faru, sun aiwatar da kaza. To ai dama ai sai bango ya tsage sannan kadangare ke samun gurin shiga. So da an same mu mu lami lafiya, ai da wannan matsalar ba same mu ba. Tabbatar da akwai wasu mutane a cikin mu wanda suke ɓata gari, Wanda su aikin su kenan su nuna cewa su ba ruwansu da kowa, su sai shehu. Wallahi ƙarya suke, ba su da alaƙa da shehu ma, ba san shi ba, ba san shehu ba. Saboda wannan shine babban kuskure da ya kamata a kula. Kuma su masu da'awar cewa sun yi wusuli, saboda haka su sun wuce zancen sallah da komai da waye da sauransu, ai shehu ya yi bayani a kansu. Da aka tambaye shi aka ce ga wasu mutane sun ce sun wasala, saboda haka sun daina sallah, sun daina komai, su kawai yanzu Allah ya ce wa abin rabbaka ta ce ka da gini gini yanzu musu. Shehu ya ce a to ai dama irin wannan tun zamanin da an same su sai da ɗaifa. Yace amma yan bagi an tasaluni ila ila wasal, ku tambaye ni zuwa ila suka wasala. Suka ce shehu zuwa ila suka wasala? Yace wasalu ila saqar, sun wasala zuwa wutar saqara. Domin haka Allah ya ce ma salakakum fi saqar qalu lam naku min al-musallin wa lam naku nut'imu miskin wa kunna nakhudu ma'al khaidin. Kaga wannan ya nuna cewa ashe wanda yake tafi a cikin irin wannan aqida, to shikenan yayi sallama ma da addini baki ɗaya. Allah ka kiyaye mu. Muna fatan Allah ka tabbatar da mu akan tafarki madaidaici, sufanci na haƙiƙa na gaskiya, ba wannan na barna ba. Don wannan abubuwan da wayannan mutanen suke yi babu shakka wato zandaka ce. Eh, zandaka ce. Ko da yake ma su kafircin ne, tunda ba mutum baya sallah, ai kaga shikenan magana ta riga ta wuce. To Allah ka kiyaye mu.
Amin.
Kuma Allah ka tabbatar da mu akan biyayya ga shi wannan jagora namu Shehul Islam. Kuma Allah ka tsaye da mu akan tafarki irin nasa ba tare da karkacewa ba ko fada cikin wasu al'amura. Allah ya samu dace.
Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara kusanci.